وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ko ga watan Jumada Athaniya, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salatu ar Rasulullah, sannan muna babi na 82, shine babu ma ja'a fit tasbihi fir ruku'i was sujudi, babin da yake ya zo kan bayanin tasbihi a cikin ruku'u da kuma cikin sujjada. Don na ji mun yi hadisi ɗaya, za mu karasa hadisi na biyu ne ko a cikin babin. Shine yake cewa wa bi sanadil muttasil ila al muallif rahimahullahu ta'ala qala haddathana Mahmud bin Gailana qala haddathana Abu Dawud qala anbana Shu'ba an al-A'mashi qala sami'tu Sa'd bin Ubaidata yuhaddisu an al-Mustawridi an Silata bin Zufara an Huzaifata, daga Huzaifatul Yamani, sahibu sirr Rasulullah. Shi wani abu da zai faru, an gane ko, har zuwa ƙarshen alkiyama, tun daga zamanin sa ya gaya masa, ya gaya wa Huzaifatul Yamani mala sirrin duk abubuwan da zai faru, wanda wasu abubuwan sirri ne, an gane, Huzaifatul Yamani ya sani ila yawmil qiyamati. Yasa yake ce masa sahibu sirrin Rasulullah, sahibin sirrin Annabi. Wani abin ya ce faɗa, wani abin kuma bai ce faɗa ba. Annahu, shi wannan sahabi Huzaifatul Yamani shine wanda sallama annabi, yayi sallah tare da annabi, qiyamul layli ne. Hadisin dogo ne, Imam Tirmidhi ya dan takaito mana shi. Yace na yi sallah a kusa da annabi, fa kana yaqulu, sai na ji annabi yana faɗa fi ruku'ihi, a ruku'in sa. Wani jigon annabi yana bayyanawa ne, dan ba haka baya za a iya ji, an gane, yana bayyanawa ne haka ko sau ɗaya ko sau biyu, sai kuma ya ci gaba da yin kayansa a ɓoye, an gane. Hakan yana yi ne ta'liman, don koyawa, dan sabbai su san me yake faɗi. Wannan ko a tafarilla yana yi, an gane. Sai yake faɗi a ruku'insa, sai na je yana cewa subhana rabbiyal azimi. Kaga mahallin karatun ko? Subhana rabbiyal azimi. Kun ga a wannan hadisin babu adadi. Ku lura, daman mun ce ingantaccen hadisin babu adadi. Wancan adadin nan da aka faɗa aka ce so uku shine bai inganta ba, amma faɗin subhana rabbiyal azim ya inganta. Ai kuna gane karatun. Faɗin subhana rabbiyal azim, ga wannan hadisin ma Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisi ne sahihi. Sai na je na subhana rabbiyal azimi, ina fatan an gane. Wa fi sujudihi, a sujjadarsa kuma sai na ji annabi yana cewa subhana rabbiyal a'la. Ai kun ji, kun gane ko? Shine mahallin. Kaga nan duk ba adadi. Sannan kuma wa ma'ata, annabi bai taba zuwa ba ala ayatin, kan wata aya, ala ayatin rahmatin, kan wata aya ta rahama da Allah yake bayani akan rahamarsa, illa wa qafa, sai annabi ya tsaya ga barin karatun, wa sa'ala, ya roki Allah rahamar. Haka ko za daɗe a sallan nan fa, amma dai kiyamul laili ce. Wa ma ata ala ayati azabin, annabi bai taba zuwa kan wata aya da take bayani kan azabar Allah ba, illa waqafa, sai ya tsaya, ma'ana ya tsaya ga barin karatun, wa ta'awwaza, ya nemi tsari. Kaga sallan nan za a daɗe mala. Dogon hadisi ne, bari mu ɗau makaranto shi muji, ko kuwa bari mu bi shi muji. An Huzaifata bin al-Yamani, an karbo daga Huzaifata dan Yamani, annahu sallama annabi, yayi sallah tare da annabi. Malam ya ce hadha al-hadithu mukhtasarun, wannan hadisi takaitacce ne. Shi Imam Tirmidhi ya kawo mana, ya kawo mana daidai mahallin bukatarsa, tunda yana bayani ne akan tasbihi ko an gane a cikin ruku'u da sujjada, sai ne sai ya tsakuro haka, daman yana yi. Amma wa qad saqahu Muslimun, Imam Muslim ya koro hadisin fi sahihihi, a sahihinsa, mutawwalan, dogo ne. Faqala, ya ce, an gane da ki, an Huzaifata, daga Huzaifatul Yamani, kale ya ce sallaitu ma annabi. Ka gani ya nace, ya ce na yi sallah tare da annabi zata lailatin, wani dare, fafta tahalla baqarata, sai annabi ya buɗe da baqara. Fa qultu, sai na ringa faɗi a raina, yarkau inda lami'a, ai zai ruku idan ya kai 100, ba ya wajen 200 bace. Sai nace ai zai yi ruku idan ya kai 100. Yace summa mada, sai annabi ya danna ci gaba da karatu. Fa qultu, sai na ringa faɗi a raina, ay yusalli biha fi rak'atin, an gane ko, zai yi me, zai ainihin raka'a guda ne da baqara. Fafta ta hame, ya ce fama za, sai daga annabi ya danna, da ya sauke bakar din kenan, sai na ga ya danna. Fa qultu, sai nace yarka'u biha, to ai yana jin in ya gama ta, in ya hada ta zai yi ruku'u.
Sun maftataha nisaa, sai ya buɗe suratul nisa'i. Kaga ya tsallake Ali Imrana. Da shi Albani kafa hujja, ashe za a iya yi. Ba lalle ne a karatun Alqur'ani ka ɗauko sura ba, ka ɗauko ta kusa da ita ya halatta, sai ka ɗauko ta gaba, ka ƙara ɗauko ta gaba da ya halatta kiyamul lailin ka, ko a farallan ma ya halatta. Da wannan aka kafa hujja. Ai da sai a ce kuma fafta ta habi Ali Imrana, dan ita ce take bin kome, take bin Bakara ko ya ce fafta taha an-nisaa, kawai sai buɗe da suratul nisa'i kuma. Faqara'aha, ya karance ta tsaf. Sun maftataha Ali Imrana, sannan ya karanta Ali Imrana. Kaga ba yi tartibin Qur'ani ba ko? To tabbat da wannan malamin Albani na ji ya kafa hujja da cewa ba lalle ba ne ya kai tartibi kai ma. In ka gane duk sura ta halarto ma za ka iya yi kana kiyamul laili. Yayi Nasa'i, sannan ya dawo ya dora da Ali Imrana, duk wannan raka ɗaya fa. Faqara'aha, ita ma ya share ta gaba ɗaya ya karance ta. Ya qara'u kuma yana karantawa mutarassilan da tajwidi. Kar ka ɗauka irin karatun ne yadda gardawa suke, daga sun ce ma yanzu sun haɗa Qur'ani, ko ba haka ba ne? Ya kaje yana zaune yanzu ya ce ma ya haɗa Qur'ani. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mutarassilan, a nitse ke karatun malam da tajwidi. An gane da kyau ko? Ka ringa hararo makaranta Qur'an nan da suka iya karatun Qur'ani, yanzu suna karatun Qur'ani a harami malam, sai ka ringa ji balantana a masallacin Annabi, sai mu ringa ji kai ka ce annabin ne ya fito yake sallar ko, saboda iya karatun Qur'ani. To fa haka annabi yake yi. Kaga suna ƙawata masallacin Annabi. Allah faqara'aha, ya karance ta, ya qara'u mutarassilan, yana karantawa da tajawidi kuma a nitse. Idza marra bi ayatin, idan ya shige da wata aya, fiha tasbihun, a cikin wannan ayar akwai kira zuwa ga tasbihi, akwai umarni da ayi tasbihi, sabbaha, sai ya tasbihin, sai ya tsaya yi, ya ce subhana rabbiyal a'la misali, ko subhana rabbiyal azimi. Wa idza marra bi su'alin, idan ya shige da wani roƙo da ya cancanta, wannan aya ce da Allah yake wani bayani da ya kamata bawa ya roƙi wannan abin, sa'ala, sai fa annabi ya tsaya ya roƙa. Wa idza marra bi ta'awuzin, idan ya shige da wani abu da ya cancanta a nemi tsarin sa, an gane, a wajen Allah, ta'awwaza, sai ya tsaya ya nemi tsarin. Sun maraka, sannan fa ya ruku. Haka fa ya ringa kai ka san zai awa 4 a takadiri saboda ya iya Qur'anin ko awa 5 ma a faraka a ɗaya. Saboda me? Saboda shigo da waɗancan addu'o'i da ake yi ma tare da karatu a nitse ko. Yace faja ala yaqulu, sai naje yana cewa subhana rabbiyal azimi. Na fata an gane da ya ruku'un. Kaga mahallin karatun shine abin da Imam Tirmidhi ya tsakuro mana, ko ba haka ba ne? Ya share can tunda ba mahallin karatun sa ba ne. Yace fa kana ruku'uhu, da ya ruku'un ma sai da na ga ya ainihin daɗe na hawan min qiyamihi, irin kwatankwacin yadda ya daɗe ya tsaye. Ta sauyatul arkan na gaya muku kenan. Wannan lalle ana buƙata malam, ko a sallar farilla ana so a ringa yi. Shi ake kira tasawuyatul arkani, sunna ne daidaita rukuni, irin dadewar da kai a tsaye ka daɗe a ruku'u. Kaga ruku'un ma yawa huɗu kenan. Dan Allah kuna ganewa, tunda an karanta Baqara, an karanta Ali Imran, an karanta Nisa'i, ko ba haka ba ne? Irin dadewar karatun sa haka akai a ruku'u. Haka ya ce na hawan min qiyamihi. Summa qala, sannan sai annabi ya ce sami Allahu liman hamidahu. Summa qama tawilan, bayan ya dago ba daga ruku'un nan ma ya tsaye, ya tsaya a tsaye qariban mimma raka'a, kun ji ko? Kusa da irin ruku'un, irin dadewar da ya ruku'u. Ta sauya talarkani kenan mala. Shi ma yana ta cewa me? Inna li rabbi alhamda, inna li rabbi alhamda, inna li rabbi alhamda. Abinda ya ta maimaitawa kenan, haka zai fata limani ya faɗa. Shi wannan irin zikirin da ake a wajen shi za ka yi ta maimaitawa har ka tabbatar ka yi irin daɗewar da kai a ruku'u. Taswiyatul arkani kenan. Summa sajada, sannan annabi ya sujada, faqala, sai na ji shi yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Fa kana sujuduhu, shi ma sujjadarsa a nan qariban min qiyamihi, ita ma ta yi kusa da irin yadda ya daɗe a tsaye bayan ya dago daga ruku'u. Kala ya ce wa fi hadisi Jaririn min ziyada, a hadisin Jariru akwai ziyadar, faƙala sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu. Kaga wannan cewa yi sami Allahu liman hamidahu, to a bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu ya kuma ya ce rabbana lakal hamdu, akwai wannan ƙarin. Wannan shine ruwa da ta zo a cikin Muslim. Malam wannan hadisi na Huzaifa al-Yamani, inji malam ya ce akhrajahu Muslimun, gashi nan mun kawo ma ruwayan Muslim. Imam Muslim ya rawaito shi, ya fitar da shi. Wa qala al-musannif rahimahullah, qala Abu Isa Abu Isa ya ce wa hadha hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun. Inda in ka ji ya ce ma hasanun sahihun, na sha faɗi lallai Buhari ko Muslim ya rawaito ko sun haɗu ma a rawaito shi. Shine mai daraja a cikin Imam Tirmidhi da zaka ji ya ce mar hasanun sahihun mafi yawa. Ayyuma guda 17 ne suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Malam ya ce fikin wannan hadisi na farko istihbabu, mustahabi ne, an so, sunna ne maimaita subhana rabbiyal azimi a cikin ruku'u, maimaita subhana rabbiyal a'la a cikin sujjada. Ina fata an gane. Imamu Nawawi ya ce shi dai mazhabar sa da mazhabar Imamu Al-Auza'i da Abi Hanifa da mutanen Kufa da Imamu Ahmad da mafi yawan malamai, an gane ko, ita ce wannan mazhabar tasu, sun ce mustahabi ne. Amma wa qala Malikun la yata'ayyanu zikru tasbihi. Imam Malik yake cewa ba lalle ba ne a ce sai an yi ainihin tasbihi, inji Imam Malik. Wa minha, daga fikin wannan hadisi akwai bayanin an so, mustahabi ne roƙon rahama yayin da aka shige a aya ta rahama, da ainihin neman tsari yayin da aka shige a aya ta azaba, da yin tasbihi yayin da aka shige da bayanin ayi tasbihi. An gane? Sai malam ya ce wa hadha amun, wasu malaman sun ce wannan gamamme ne li kulli qari'in, ga dukkan mai karatu a cikin sallah ko ba a sallah ba, ko ba a sallah ba ka iya tsayawa ka roƙa. A sallah ne ka iya tsayawa ka roƙa. Yace wannan shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, shine mazhabar Shafi'iyya. Wa qalu, kuma su Shafi'a din sun ce la farqa, ba bambanci akan haka, mai sallan nan liman ne ko mamu ne ko kai kadai ne, kuma ba wani bambanci, sallan nan ta farilla ce ko ta nafila ce. A mazhabar Shafi'iyya abin da suka ce kenan, mamu zai iya yi, liman zai iya yi, kai kadai kana sallah zaka iya yi, a sallan nan ta farilla ko ta nafila duk za a iya yi. Amma Hanafiyawa, Hanafawa sun tafi akan cewa sai idan a sallar tadawwi ne za a yi wannan, tunda ai yadda ya tabbata, yadda nasi ya nuna, a kiyamul laili ne ko, to su sai suka ce sai idan a menene, a kiyamul laili ne. Amma la fil makatubati, banda makatuba, shine banda tafarilla. Wa bi hadha qalat al Malikiyya, haka ma Malikawa suka faɗa. Kaga kenan da Hanafawa da Malikawa sun tafi akan cewa irin waɗannan abubuwa ba za a yi su ba sai a sallar ainihin nafila, kamar kiyamul lailin ka, ko kuma kai da kake kiyamul nafila kama talla ne ta tadawu'i kawai, shine zaka tsaya in ka zo ayatul rahama, in ka zo ayatul azaba, in ka zo shine dai zaka rinka tsaya ka rinka wannan addu'o'in. Jama'a ana gane karatun da kyau ko? Eh. Suka ce wa qalu, suka ce domin addu'a a tsakiyar karatu a cikin barilla, suka ce makaruhi ne. Su ma kenan wa Hanafawa da wa da Malikawa. Yace illal mamu, sai dai mamu ne, in mamu zai iya yi, amma banda liman. Amma mu ne falahu an yi salliya, in mamu ne suka ce eh, shi ma ga abin da suka ce zai iya yi, zai iya yin salati ga annabi iza marra, idan ya shige da wata aya da take da liman ya karanto inna Allaha wa mala'ikatahu, sai ya karanto wannan ayar wai yusalluna ala nabi, ko ka iya tsaya kai annabi salati kai Imamu. Wa an yas'al aljannata, suka ce zai iya roƙon aljanna ma in ya shige da ayar mai ayar roƙon aljannar, zai iya neman tsari daga azabar wuta in ya shige da ayar azabar wutar, amma mamu. Ina fata an gane, Hanafawa da Malikawa abinda suka ce kenan. Qala al-jami'u afallah, babban malami Muhammad al-Isubi shi ma zai ce wani abu ko, sai ya ce ni sai na ce al-arjahu indi, ni dai abin da ya furin jayi a wajena alqawlu bi istihbab tasbihi. Ni dai zan ce an gane cewa wanda suka ce mustahabi ne a yi tasbihi da roƙo da ta'awuzi li kulli qari'in, ga dukkan mai karatu, fi tadawu'i, a tadawu'i dun al-fard, banda farilla. Ni ma na fi yadda da wannan da suka ce mustahabi ne, kama huwa mazhabul Malikiyya, kamar yadda wannan shine mazhabar Malikawa wal Hanafiyya da Hanafawa, domin shine abin da aka ciro daga annabi, ba a taba samu yayi a farilla ba. Dan haka fal'aula, abin da yafi cancanta a li'iktisarin, a takaitu ala mawridin nassi, inda nassi yazo. Li'anna al-imama, domin shi liman ai da man waje da ya rinka haffafawa. Idan liman yazo a farilla sai ya ce duk inda aka yi ayar azaba zai tsaya ya roki Allah, ko an gane, ayar mai rahama ya tsaya da Allah, jama'a dariya za su ringa yi, ko ba haka bane? Kuma shi da ma an umarce shi da bitta habibi ai da a rinka sauƙaƙawa, hususan in lai ba in dai da jama'a, in dai mamu jama'a zai bi, in shi gare ne aka ce fale dawil ma sha ko sai ya tsawaita abin da ya ga dama, sai ya ce gaskiya ba za a ce ba hasatan dama dama idan kai kadai ne.
Yace don haka kaga liman shi ba a sharɗanta mata tadawili ba ko bai ma zukira, saboda mun muka ambata a baya. Amma ma mu ba sai ce a nan wajen ne ina ganin fala basa, in ma mu ne zai iya yi Hassan da liman ya sauke sallarsa shikenan yana karatun shi, ko kuma in ya ji liman yayi ya tsaya roƙa din, fala basa an ya fa'ala zalika. Saboda me? Saboda ma mu ai da man ba umarce shi da ya tafifi ba, shi ai bi yake. Ya ce shi ba mu matsala, an gane. Sai ya ce falyutanabba, a fahimci wannan. Ya ce lokacin da na yi sharhin, ina fata an gane, wato sunanin Nasa'i, in ji malam, ya ce na karkata zuwa mazhabar Shafi'iyya, shine abin da Albani ma ya tafi akai, akan mazhabar Shafi'iyya, cewa waɗannan abubuwa duk za a iya yi a sallar farilla ko ta nafila. Ina fata an gane. Ya ce amma ni yanzu daga yanzu gaskiya na sauka. Shi Muhammadu Yusufi ya ce gaskiya yanzu ni da abin da ya furin jaye a kaina, a nafila kaɗai za a iya yi, amma a farilla ba za a iya yin waɗannan abubuwa ba. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. وحدثنا محمد بن بشار هكذا قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة نحوه, irin wannan hadisin da muka karanto. Ina fata an gane, ta hanyoyi daban-daban. Wato ma'ana dai wannan hadisi annahu sallama annabi, an gane ko, wa qadaru wiya, inji Imamu Tirmidhi ya ce an rawaito an Huzaifa ta hazal hadisu, an rawaito wannan hadisi daga Huzaifa min ghairi hazal wajhi, ai min durqin akasara min wahidin. Ai wannan hadisin an rawaito shi daga wajen ainihin Huzaifatul Yamani ba ta hanya ɗaya ba, ba wai ta hanya ɗaya nan da kaji Imam Tirmidhi ya kawo ba, hanyoyi da yawan gaske. Shine a nan malam ya ta dan kawo mana su. Allah madaukin sarki ya datar da mu, ba sai mun ainihin shagala da ainihin kawo su mutun da mun kawo ƙwaya ɗaya ta Muslim. Dan Allah ana ganewa, ma'ana hadisin yana da hanyoyi na ruwayoyi da ɗalibai ko tabi'ai da suka rawaito daga Huzaifatul Yamani da yawa. Ina ba ta an gane, ba hanya ɗaya bace. قال الإمام الترمذي باب ما جاء في النهي عن القراءة في الركوع والسجود. Haka ne ko? Babun da ya zo akan an hana yin karatun alqur'ani, shine alqira'a, an hana karatun alqur'ani fi ruku'i, a ruku'u, wasujudi, da sujjada. Babu ma ja'a, babun da ya zo zai ma bayani, an gane, an fin nahyi, an yi hani, an hana anil qira'a, karatun alqur'ani, fin ruku'i was sujudi. Me kenan ake buƙata? Tasbihi a me? A ruku'u, tasbihi da addu'a a sujjada. Mun yi wannan karatun, kar ku manta, a baya. Malam ya fi karkata, ya kawo mana hujjoji masu yawa kan wajibi ne, ko da marratan sau ɗaya ka yi, an gane, wajibi ne. Wasu sun tafi akan mustahabi ne, ya ce amma wanda suka tafi akan yin tasbihi a ruku'u, yin tasbihi ko addu'a a sujjada wajibi ne. In muka manta ba, duk mun tattake wannan matsalar wancan satin ko, akwai wanda suka ce mustahabi ne, Allahu alam. To yanzu muna magana an hana yin karatun alqur'ani, kaga hidaya tasbihi kawai. Fin ruku'i was sujudi, ya ce a ruku'u ne, amma ƙarin sujada hadisin bai zo da shi ba. Dan shi Imamu a nan, Imamu ainihin Ibn Tirmidhi ya kawo hadisin da aka yi bayanin ainihin a ruku'u, amma akwai ruwayar da ta ce fi sujudi ma. Dan Allah ana ganewa Imam Muslim yayi wannan ƙarin. Haddathana Ishaqu بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك. Ha isnadi bi ne da shi kenan, ya canja isnadi ga wani malamin nasa. Wa haddathana Qutayba an Malikin din dai, an Nafi'in an Ibrahim bin Abdullah bin Hunain an abihi an Ali, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, annan nabiyya, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama naha, ya yi hani allubusul qasi. Akwai masu cewa ƙisi, mafi yawan malaman hadisi cewa suke ƙisi, amma malam ya ce gaskiya da fataha ne, wannan kaɗin fataha ake mara, alƙasi ba ƙisi ba. Ina fata an gane. Abin da ya fi inganci kenan. Wani gari na ce makasu, a cikin garin Misra yake, su suke yin ainihin tufafi na alhariri, suna yin tufafi su saƙa, amma gaba ɗayan zaren mafi yawa alhariri ne, shine ake ce makasi. Ya ce annabi ya hana sa tufafin alhariri da aka saƙa shi a garin ƙasu. Don Allah kuna ganewa, shine kasi, an gane. Amma mafi yawa ce suke kisiyin, ka ringa kiyaye don za a gani a wani gurin, amma kasi ya fi shura. Ina fata an gane, ya fi fasaha, shine ka'ida. Wala mu'asfari, ku buɗe musu. Wala mu'asfari, annabi ya hana sa tufafi wanda yake mai sa kaya mai yalo yalo. Mu'asfar ay allazi subiga bil usfuri, al usfur kuma shine as-sufuratu. Sai dai akwai wata waya da wani sahabi yake cewa ni na ga annabi da kaya yala yalayen kaya. Ina ba ta an gane. To me yiwa an soke kenan. Sai dai kuma shi annabi ya sa, ina fa baya zama hujja.
Baya zama hujja. Ina fata an gane, tun daga hani ya zo. Amma lalle malamai sun yi saɓani akan wannan batu cewa annabi ya hana sa tufafi al-mu'asfar. Ma ma'ana al-mu'asfar? Ai allazi subiga bi usfur, sai sa ya ce mu'asfar ya zama ainihin me, ya zama ainihin ismul mafa'uli wanda aka rina shi da ainihin wato abin rini wanda yake yalo. Yalo shine usfuru a nan wajen, as-sufurata ake nufi. Wa an tahattumu zahabi, annabi ya hana sa zobe na zinare. Wa an tahattumu zahabi, annabi ya hana sa zobe na zinare. Wa an qira'atul qur'ani, ga mahallin karatun, annabi ya hana karatun alqur'ani fi ruku'i, sai ka ce wasu sujudin ma akwai. An gane, a wannan lafazin ne na Imam Tirmidhi bai kara ba, amma ruwa Imam Muslim ya kara wasu sujudi da sujada ma. Annabi ya hana karatun alqur'ani fi ruku'i, a ruku'u, wasu sujudi da sujada. An Ibrahima an Aliyin, an kaba daga Sayyidina Ali dan Abi Talibin ko, yana ɗaya daga cikin me, an gane, ina ɗaya daga cikin sabon annabi khulafa'ur rashidin al-arba'a, kai ya linka duk sabon annabi falala. Hadisansa na falala sun linka duk wani sahabi wanda yake da ainihin falala sai da na Ali. Me dalili? An gane, an samu su daga cikin al'umma, an gane, da suka ringa aibata shi saboda siyasa. Hakan ta sa duk wani sahabi da yake da hadisi na falalar sahabi, na falalar sayyidina wa Aliyu, sai ya fito da shi. Ina fata an gane, sai ya faɗa ya ce ba ku san haramun ne ba taɓa Sayyidina Ali, ba ku san yana da daraja kaza ba, ba ku san yana da daraja kaza ba. Imamun Nasa'i yayi littafi na musamman kan khasa'isu, an gane, wa fada'ilu wa manaqib Sayyidina Ali, ya tattare mana su. Babu wani sahabi da ya fi shi yawan hadisai na falala, babu. An gane, an ce ga wancan dalilin shine dalili. Siyasa ta sa kawai sai a hau mumbari bayan an gama huɗu ba a faɗi baƙaƙen maganganu ga Sayyidina Ali. To hakan ya jawo dole duk wanda yake ya ce kai sahabi kai ko kai kana sakkowa sai ya ma wa'azi, sai ya gaya ma baka san yana da falala kaza ba, sai yasa yake da falala da yawan gaske. Yana ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna shi ma ko sarkin annabi ne, dan ammin annabi ne fa ko. Wa annahu mata yawma mata wa huwa afdalu, ran da ya mutu Sayyidina Ali, to duk duniya ba wanda ya ɗaukaka a ran da ya mutu. Sahabin da ya fi kowanne daraja a wannan ranar, an gane, tsakanin man fil ardi min al ahya'i min bani adama, ranar da sai na Ali ya mutu to babu kuma kamar sa daraja a ran da ya mutu. Duk wani mai daraja dai akwai sahabbai ba babu ba, amma dai ba su kai shi kima da daraja ba. A ranar da ya mutu wani mai daraja da falala a duniya ya kare. Wannan bi ijma'il muslimin, duk malamai sun hada kan wannan. An gane, domin duk wani sahabi a lokacin in yana nan ma sai da Ali ya fi daraja. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. An Ibrahim bin Abdullah bin Hunain an abihi wa fi riwayat Muslim, nace muku Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. An gane, an mi an min tariqi ibn Shihab qala haddathani Ibrahim bin Abdullah bin Hunain anna abahu haddathahu annahu sami'a Ali ibn Abi Talib, ya ji Sayyidina Ali dan Abi Talib, anna nabiyya, ya ce annabi naha ya yahani allubusul qasi, sa tufafi da aka saka shi da alhariri a garin Kasu, an man nisba ne, an raba shi ne kamar da na ga muku zuwa garin, baka ji an ce alqasi ba, ai ya'un nisbati ce, sunan garin Qassu a cikin Misra yake. Dan Allah kuna ganewa? Eh, tufafi su suke kera, su suke saka wannan tufafi na alhariri ne, mudallatun, an gane, alhariri yafi yawa a ciki, sai annabi ya ce kar a sa. A wani lafazin na Imam al-Bukhari shi ma ya rawaito babu lubsul qasi, na fata an gane, babun sa tufafi qasi an hana sashi. Wala mu'asfari, da mu'asfar, ai allazi subigha, wanda aka sa aka rina shi bi usfurin, da usfur, ai hadha allazi yusbagu bihi, ai da usfur din ake rinawa. An gane da kyau ko? Wanda shine ake cewa wato yalo kenan. Wa an tahattum zahabi, an hana, an annabi ya hana sa zobe na zinari. Ainaha an ittikhaz zahabi khataman, annabi ya hana riki ainihin zobe na me, na zinari. Wa an qira'atul qur'ani, ya hana karatun alqur'ani fi ruku'i, zada fi riwayatin li muslimin was sujudi. Ana ga muku akwai sujada. Yace a riwayar Muslim yayi kari da cewa annabi ya hana karatun alqur'ani a ruku'u da sujada, a ruku'u da sujada.
Na gafarta malam, shi wancan zoben ga maza kenan ko?
Eh, ga maza banda mata. Eh, ga maza banda mata, amma shauran kuma har da matan ma, kamar hana karatun alqur'ani din, wanda shine mahallin karatun mu. A wata ruwaya kuma annabi ne da kansa yake.
cewa nuhitu, ni an hane ni an aqra alqur'ana. To an hana annabi, kai ma an hane ka. An hane ni in karanta alqur'ani raki'an aw sajidan, ina mai ruku'u ko kuma ina mai sujjada, ina mai ruku'u ko kuma ina mai sujjada. Wannan hadisi na Sayyidina Ali bin Abi Talibin, Imam Muslim ya fitar da shi. Ayyuma guda 13 sun fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiqhun hadisin. Hadisin yana mana bayanin an hana karatun alqur'ani a ruku'u da sujjada. Yace a gaskiyar magana wannan hanin yana nuna haramun ne, ba makaruhi ba ne. Karka ce makaruhi ne, hani ne na haramci. Ina fata an gane, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa da shauran malamai. Sai dai wasu malaman sun tafi akan cewa idan mutum ya karanta Qur'ani a ruku'u da sujjada, ina fata an gane, ya batun sallarsa, ya batun sallarsa. Wasu suka ce an gane in ya karanta gairul fatihati, ba Fatiha ya karanta ba, kuriha, makaruhi ne, amma sallah bata ɓaci ba. In ko ya karanta Fatiha fa, to an samu fuska biyu a mazhabar Shafi'iyya. Wata tafi inganci sun ce kamar Fatiha ne, sai a ce makaruhi ne, sallah ba ta ɓaci. Wasu kuma magana ta biyu sun ce haramun ne, sallah ta ɓaci idan da gangan ne. Idan da mantuwa ne sai a ce ai ma to ba a ce makaruhi ba tunda mantuwa ne. Amma wasu suka ce ko da da mantuwa ne a wajen Imamu Shafi'i, da gangan ne ko da mantuwa ne, an gane da kyau ko, to sallah inda gangan ne sallah ta ɓace, inda mantuwa ne sai mai rabkanuwa, kaga daidai da rabkanuwa kenan, sai ya sujjada sahawi. Amma a wajen Imamu Shafi'i. Qala al-jami'u afa Allahu adh-dhahiru, ya ce zahirin magana dai anna qawla man qala bi adami sihhati salati, wanda ya ce sallah bata inganta ba, man fa'ala zalika, wanda ya aikata haka amidan da gangan, ya ce shine magana mafi rinjaye. Inda gangan mutum kawai sai ba an hana ba, sai karanta Fatiha ko sai karanta Qur'ani a sallah a ruku'u ko sujada, bai da sallah. In ko da mantuwa ne sai a ce ba matsala. Li'annan nahaya, domin duk inda ga an ce hani a ka'idar malaman usulu ko ya qatadul fasada, ai yana nuna mana fasadi ne, wal fasadu kuma huwa al budulanu. Amma wa amma man fa'alahu nasiyan fa, amma wanda ya aikata shi fa da mantuwa, an gane, fal yasjud, sai ya sujada lisawi, wannan ba matsala. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ina fata an gane, duk wanda ya karanta Qur'ani da gangan a sallar ruku'u, a ruku'u kai ko a sujada, bai da sallah, sallah ta ɓaci. Inda mantuwa ne shikenan sai ya sujada kawai ta sahau, sai ya sujada kamar me za a ce wace zai yi malam Tunda ƙari yayi sai ya me, sai ya ba'diya kawai shikenan.
Na ƙari.
Fiqhu na biyu ya ce an hana sa tufafin kasi wal mu'asfar da ainihin sa zobe. Wannan ana magana ga maza, amma banda mata. Mata za su iya sa ko da kayan ma yalancan da muka faɗa, ko alharirin ma za su iya sawa, zinaran ma za su iya sawa. An gane, ya ce za mu yi cikakken bayani idan mahallin sa ya zo, amma dai yanzu an ma dan bayani. Waɗannan duk abubuwa ga maza aka haramta zobe din. Ina fata an gane, shi kansa sa wannan tufafin yalo din mace za ta iya sawa shi, sai kuma me, sai ta tufafin alhariri din mace za ta iya sawa. Wa minha, daga cikin wannan hadisi, annahu istudilla bi hadha alhadis, an kafa hujja da wannan hadisi, man qala, wanda ya ce bi tahrimu lubus sawbil masbugi bil usfuri. Da wannan hadisi sun kafa hujja da suka ce wa zahabul jumhur, suka ce haramun ne sa tufafi wanda aka rina shi da usfur, nace muku shine yalo. Amma mafi yawan jumhurin malamai sun tafi ila ibahatihi, ya halatta. Me yasa? Sai suka ɗau hanin a nan wajen su littanzihi ne, sai suka ɗauke shi dan tanzihi ne, dan a samu tsarkakewa ne, kamar da wato mana da namiji dai ya sa tufafi yalo, kai ga yanzu kya ba so. Sai suka ce ka san dalilin da yasa nan suka ɗauke shi lanahi litanzihi? Li hadisi Ibn Umara, saboda hadisin Ibn Umar da ya ce ra'aita Rasulullahi yasbugu bi sufura, yasbugu can kuma ya ce mana haramun ko idan ha. Sai suka ce to yadda aka yi, tunda muga annabi yanzu ya rina kayansa, an gane, da me, da sufura, shine yalan abu ko, an gane. Wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, an gane. Kai zada ma fi ruwayati Abi Dauda, yayi ƙari a ruwaya Abu Dauda wannan sa'i, wa qad kana yasbigu biha siyabahu kullaha, duk tufafinsa annabi yana rina tufafinsa da me, da usfur. Duk kayan sama yana rina su da irin wannan. To tunda muga annabi yana yi, can kuma ya ce na ha anul usfur ko mu asfar ko, to sai muka ɗau a nan ɓangaren banda shauran.
Banda khatimin zahabi kenan, ina fata an gane ko, banda alhariri, tunda ba mu ga annabi ya sa alharirin bai ko ba mu ga annabi ya sa hatimin zahabi ba, amma an ga yana sa tufafi muasfar, sai mu ce to anan kuma hanin littan zihi ne. Kaji abin da yasa ayyuma suka tafi akai, kamar da nace muku za a zo. Sai yasa mafi yawan malamai suka ce a ya halatta da namijin ma ya sa tufafi wanda yake mai yalo, za a ga yanzu ma duk ana sa ba matsala kenan. Me dalili? Ina fata an gane. Ibnu Umar da yace ya ganshi, kuma ga wannan ruwayan ma, wa kana yasbigu biha thiyabahu kullaha kullaha. Dan Allah ana ganewa? Dan haka sai aka ɗauka kawai littan zihi ne, inda zaka bari din shi fi. Ina fata an gane, domin mata ne zai fi musu kyau, mata aka fi so su sa. Dan Allah ana ganewa? Kai ma sai ka daina sa shi kenan, sai kuma ka sa yayi, ba za a ce ma kai laifi ba sosai. Irin kamar idan da menene, idan da alhariri ne ko idan da zoben zinare ɗin can ne, ana ganewa. Wa fil babi, inji Imamu Tirmidhi yace a wannan babi an Ibn Abbasin, akwai irin wannan hadisi da Ibn Abbasin ya rawaito mana. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisu Aliyin, hadisin nan na Sayyidina Ali, hadisun hasanun sahihun, dan Imam Muslim ma ya fitar da shi, hadisi ne hasanun sahihun. Wa huwa qawlu ahli ilmi, shine maganan mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, mabota ilimi sabon annabi duk sun tafi akan wannan hadisi. Wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, tabi'ina da tabi'i tabi'ina kenan, karihul qira'ata, sun ce karatu na alqur'ani haramun ne, shine ma'anar karihu anan, ba makaruhi suke nufi ba, sun haramta. Fin ruku'i wa sujudi, a ruku'u da sujada sun ce haramun ne, tunda mun ji a yanzu ma malam ya gaya mana ko, tunda hani ne, hani kuma yufidu maza, yufidu tahrima, dan haka haramci ne. Ai wa huwa al'amal bi maqtadahu hadha alhadith, aiki da wannan hadisi. Qaulu ahli ilmi, shine faɗin mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, sabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, karihu alqira'ata fi ruku'i wa sujudi. Malam yace wal karahatu huna litahrimi, yasa ni ma nace ma haramun ake nabi, ba karhanci na makaruhi bane. Wala karahatu, malam yace karihu da kaji an faɗa anan, ai mafi yawan magabata an kai sun ce karihu suna nufin haramun ne. An gane, yace littahrimi ala rajihi, batu wanda ya furin jaye kenan, kamar da na faɗa ɗazu, li'anna nahaya yaqtadi tahrima, domin shi hani ai yana hukunta mana tahrimi ne, illa lisarifin, sai idan da wani dalili da ya ɗauke shi da kan tahrimin. To anan ko babu. Ai kaga da muka zo kan usfaro sai muka ɗauke shi daga kan haramun ɗin, ko ba haka akai ba? Eh, sai muka kawo shi muka ce me? An gane, muka ce ainihin karahiyatu tanzihin ne. Saboda me? Saboda mun ga sarifi, mun ga wani abu da ya ɗauke wancan abin daga kai, ganin annabi yana yi. To amma alhariri akwai, an gane, in sa zobe akwai, karatun alkur'ani, ina fata an gane, a cikin me, a cikin ruku ko sujada akwai wani sarifi da ya ɗauke ki? To mun ji ma a can annabi ya ce ni kaina an hane ni. To da mun taba ganin annabi ya karanta, to da sai mu ce shi ma ai lil karahiyya ne. Dan Allah kuna ganewa? Ku ringa gane karatun. Idan an ce ma abu kaza babu wani sarifi, babu wani abu da ya ɗauke shi daga kan haramci, da za mu mai da shi makaruhi, sai mu bi diddigi. Shine irin wannan batu. Yanzu mun gani dai a cikin wannan abubuwa da aka hana gaba ɗaya an ɗauke tufafi yalo, ko ba haka bane? Shi an ce kada a ce mar haramun ne, sai dai a ce karahiyatu tanzihin ne, ko a ce tarimu tanzihin ne, ko ba haka bane? Amma duk shauran fa sai mu ce musu haramun ne, saboda mai wancan akwai sarifi. Ibn Umar ya rawaito mana ya ga annabi da tufafi mai yalo, ko ba haka bane? Ya ga annabi yana rana tufafinsa da ainihin kala yalo. Kaga nan wajen ya ɗauke shi daga mu ce shi wannan, an gane, kai tsaye haramun ne, ko kuma mu ce makaruhi ne. Dai mu ce in mun ce makaruhin ne, tunda ya shiga cikin hanin can littan zihi. Kuna gane karatun ko? Dan littan zihi ne. Mu ɗora ko mu tsaya nan? To Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta, tunda yanayi ya tau, Allah ka sa masa albarka. Sai.